Kash, yadda Ganduje ya tattara kayan gwamnati yana saidawa iyalansa. Kwamitin Abba ya magantu, ku biyo mu don jin abin da ya faru tsakanin kwamitin Abba da Ganduje. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Kwamitin karɓar mulkin Kano ya zargi gwamna da yi wa mutane da iyalinsa gwanjon kayan gwamnati. Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya yi kirarin Abdullahi Umar Ganduje ya sai da ma'aikata ga wani yaronsa. Shugaban wannan kwamiti ya ce da zarar Abba Kabir Yusuf ya shiga ofis, zai karɓo duk kadarorin al'umma. Kwamitin da Abba Kabir Yusuf ya kafa domin karɓar mulkin jihar Kano ya zargi gwamna Abdullahi Umar Ganduje da sai da kayan gwamnati. Legit Nigeria Hausa ta fahimci shugaban kwamitin Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya jefi gwamnati mai barin gado da wannan zargi ne a yammacin ranar Laraba. Abdullahi Baffa Bichi ya jagoranci jama'a zuwa ofishin wata ma'aikata da suke zargin Abdullahi Umar Ganduje ya saida ta ga yaronsa Abba Ganduje. Jagoran na jam'iyyar NNPP ya ce har zuwa jiya ma'aikatan gwamnati suke amfani da ofishin, sai kwatsam aka ji cewa an yi gwanjonsa ga ɗan gwamna. Dr. Bichi ya kamanta aikin gwamnatin APC da fasa ƙauri, ya ce ana tattara kayan da ke ma'aikatar. Wasu hotuna da ke yawo a Facebook sun ƙarfafa zargin. Daily Trust ta rahoto Bichi yana faɗa wa duniya cewa NNPP ta samu labari an sayar da ɗaukacin ma'aikatar ne akan farashin da bai kai naira miliyan 10 ba. Zuwa 29 ga watan Mayun shekara ta 2023, shugaban kwamitin karɓar mulkin ya ce gwamnatin Abba Kabir Yusuf za ta fara dawo da duk kadarorin da aka yi gaba da su, daga dukiyar gwamnati da aka sace zuwa waɗanda aka karkatar ko aka lalata. NNPP ta sha alwashin za su bar hannun 'yan ɗaiɗaikun da suka amfana. Kwamitin ya kuma gargaɗi 'yan kwangila da su guji taimakawa a abin da ya kira aika-aika. Duk abin da yake faruwa, gwamnatin Kano ba ta yi magana ba. Kabiru Dakata ya yi magana a kan lamarin a shafinsa na Facebook, ya ce, "Ɗazu muna sakatariyar kwamitin karɓar mulki, sai aka kira mu cewar gashi can an ce ma'aikatan Kano State Public Procurement Bureau su tashi, an sayar da gurin. Ina aka taɓa yin haka?" Nan da nan jagororin babban kwamitin suka dira gun, da nan gurin da ire-irensa, kowa ya siya ya siyi wofi. An nemi tuntuɓar kwamishinan labarai domin jin gaskiyar lamarin, amma jaridar ta ce bata same shi ba. A ranar Laraba, Legit Nigeria Hausa ta tattauna da lauyan da yake kare NNPP, ya shaida mana za a kori ƙarar jam'iyyar APC a kan zaɓen gwamnan jihar Kano. Barista Bashir Tudun Wazirci ya ce nasara ta jam'iyyar NNPP da mutanen Kano ce. Ya ce batun an gano ƙuri'u marasa hatimi zancen teburin mai shayi ne. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.